Shugaba Tinubu ya aike da sunan Janar Christopher Musa ga majalisa don naɗa shi muƙamin ministan tsaro. 'Yan majalisar dokokin Amurka za su yi taro kan ƙaruwar hare-hare a Najeriya. Atiku Abubakar ya yi wata ganawa da shugabannin jam'iyyar ADC a Abuja. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu. Sunana Yohannes MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunan Janar Christopher Musa ga Majalisar Dattawa domin naɗa shi sabon ministan tsaro na ƙasar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, inda shugaban ya bayyana cewa Janar Musa zai maye gurbin Muhammad Badaru Abubakar, wanda ya yi murabus a ranar Litinin, kamar yadda mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na Facebook. A cewar sanarwar, Janar Musa mai shekaru 58 babban jami'in soji ne kuma mai gwaninta wanda ya riƙe muƙamin shugaban hafsoshin tsaro na ƙasa daga shekarar 2023 zuwa watan Oktoban shekarar 2025. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta kamo 'yan bindigar da suka yi wa jami'an 'yan sanda kwanton ɓauna a Sabon Sara cikin Darazo Ganjuwa a jihar Bauchi tare da gurfanar da su. A cewar sanarwar da jaridar Punch ta ruwaito, ta ce ana zargin 'yan bindigar sun kashe jami'an 'yan sanda biyar yayin da biyu suka jikkata a hare-haren da suka faru a ranar Asabar 29 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Ɗan majalisar da ke wakiltar yankin, Mansur Soro, ne ya gabatar da ƙudurin a yayin zaman majalisa, inda ya ce an kashe jami'an ne a yayin da suke gudanar da aikinsu na tabbatar da tsaro a yankin. Kwamitin haɗin gwiwa na 'yan majalisar dokokin Amurka ya sanar da cewa zauren zai gudanar da taro domin tattaunawa kan zargin kisan Kiristoci a Najeriya. Wani bayani da ɗan majalisar Lee Murray ya wallafa a shafinsa na X ya tabbatar da cewa taron zai kasance ya ƙunshi kwamitoci daban-daban tare da sauran 'yan majalisar. Bayanin ya kuma yi nuni da cewa taron tattaunawar zai mayar da hankali kan ƙaruwar hare-hare a sassa daban-daban na Najeriya, musamman a baya-bayan nan, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta kama wata mata mai shekaru 25, Maryam Muhammad, bisa zargin sace ɗan abokiyarta mai shekaru 4, Abdulmuminu Sirajo, tare da buƙatar kuɗin fansa naira miliyan 5 daga iyalansa. Mai bin diddigin harkokin tsaro Zagazola Makama ya bayyana a shafinsa na X cewa an bayyana ɓacewar yaron ne a ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Ya ce bayan yaron ya ɓace, mahaifinsa ya samu kiran waya daga wata mata da ba a san ko wace ce ba, tana nanata buƙatar a biya miliyan 5 kafin sakin yaron. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi wata ganawa da shugabannin jam'iyyar ADC na jihohin ƙasar. Atiku Abubakar ya tabbatar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, yana mai cewa ɗaukacin shugabannin sun kawo masa ziyara ne don yi masa barka da shiga ADC a hukumance. Yayin tattaunawar, Atiku ya buƙaci a samar da kyakkyawan haɗin kai a jam'iyyar don tunkarar abin da ke gabansu, yana mai cewa babu buƙatar ɓata lokaci a wannan gaɓar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya aike da sunan Janar Christopher Musa a majalisa don naɗa shi ministan tsaro. 'Yan majalisar dokokin Amurka za su yi taro kan ƙaruwar hare-hare a Najeriya. Atiku Abubakar ya yi wata ganawa da shugabannin jam'iyyar ADC a Abuja. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.